Idan dai ka saba amfani da Android, ba za ka kasa gamuwa da irin wannan matsalar ba. A lokuta da dama, wani lokaci application yakan yi crashing ta yanda in ka buɗe shi zai koma baya. Wani lokaci idan ka buɗe shi ya sa maka "application stopped". Wani lokaci ma idan ka buɗe shi wayar za ta ƙame. Wani lokaci ma in ka taɓa shi ko gizo ba zai ba. Ya ake maganin wannan abubuwan? A ƙasa comment ɗin bidiyon da na yi kwanaki, wata baiwa Allah ko wani bawan Allah ya mun tambaya akan cewa idan ya buɗe application sai application ɗin ya koma baya. Insha Allahu zan ba ku ansa akan wannan tambayar taku. Ku dai ku biyo ni kamar yadda kuka saba. Idan kuma yau ne zuwan ka na farko tasha ta Salim Tech a YouTube, ka taimaka ka danna mu subscribe da share da like. Idan a TikTok kake bibiya ta, kar ku manta ku danna mana follow da like da share, domin hakan shine abin da zai ƙara min ƙarfin gwiwa wurin zaƙulo muku irin wayannan sababbin shirye-shiryen. Me yake kawo wayannan matsalolin? Kamar yadda nake yawan faɗa, mutane da yawa sukan yi ignoring, wato sukan ƙin yadda su yi updating application ɗinsu saboda a tunaninsu data suke ɓatawa. A mafiya yawa, a mafiya lokuta, ƙin yin updating ko upgrading application yana ɗaya cikin abin da yake kawo wannan matsalar. Wannan shine matsala na farko. Matsala ta biyu, kamar yadda ɗan adam yake, haka su ma waɗannan na'urorin suke yi. Haka kawai sukan iya developing problem. Matsala ta uku kuma shine wasu lokuta mukan siya wayoyin da suka reaching end of life. Kamar yadda na sha faɗa a baya, wayoyi suna da rai, rai nasu ba wai na mutuwa ba. Za ga mutum ya sai wayar ta fi shekara 7 da daina supporting ɗinta. Hakan barazana ne sosai ga amfani da ita, kamar yadda na sha faɗa a baya. Idan waya ta reaching end of life, abin da yake faruwa shine kamfanin da suka yi ta ba sa mata update wanda za su yi gyara, kamar yadda na gaya muku a baya. To wannan shi kanshi yana taimakawa wurin a dinga samun matsaloli na crash ɗin application kai akai. Hanya ta farko da zaka bi shine idan ka taɓa application ɗin, ka shiga info ɗin application, daga nan zaka tafi sai ka je ka clearing cache. Wasu wayoyin suna ɓoye cache ɗin under storage, wasu kuma kana zuwa zaka ga clear memory. A kawai na farko kaka yadda kai clearing memory, saboda idan kai clearing memory komai na kai zai sauka. Misali, idan kana amfani da WhatsApp, wasu application ɗinka ne yake baka wannan problem ɗin, kace clear memory, komai zai sauka, chatting ɗinka da komai zai dawo kamar yanzu kai install application. Amma idan kai clear cache, cache wani irin ɗan ƙaramin memory ne, ko kuma in ce wani irin ɗan ƙaramin ma'ajiya ce da application suke amfani da su, wanda goge shi baya taɓa abubuwan da kai amfani da su. Shi cache memory nan yana taimaka application wurin yin aiki cikin sauri. Misali, ka je ka ɗauko hoto a wuri kaza, ka ɗauko bidiyo a wuri kaza, yana ɗan ajiye wa'annan saboda idan ka tashi neman bidiyon nan ko hoton nan ba zai sha wahala ba. Wannan shine cache memory. Idan kai haka bai yi ba, sai ka tafi dabara ta biyu. Dabara ta biyu shine sai ka clearing memory ɗinka gaba ɗaya na application ɗin kenan. Zaka ji za su baka warning ɗin cewa yin haka zai goge duk wani abu, sai ka danna OK. Kana danna OK, sai ka sake gwada application ɗin nan. Abu na uku, sai ka tafi Play Store, shi ma ka clearing cache memory ɗinsa. Idan ya ƙi, sai ka clearing storage na Play Store. Daga nan idan bai yiwu ba, abu na gaba shine sai kai wiping wayar baki ɗaya, saboda wataƙila wayar ka ta kamu da virus ne, kuma wasu lokuta wani application kai installing wanda yake da matsala, wanda yake ta wayar baki ɗaya. Kamar kullum, suna Salim Salisu daga tashar Salim Fodek. Idan kuna jin daɗin kasancewa tare da ni, kar ku manta ku dinga danna mana like da share. Jazakumullah. Sai mun sake haɗuwa a wani shiri na gaba.